KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallonmu da saurari, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Ramadan Karim. Shirin Ramadan Karim shiri ne wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Ƙauran Gwandu Online Television, wanda ni Rukayya Bala Dalijan zan jagoranci kawo muku. Kasancewar satin da ya gabata mun tattauna tare da Malama Bilkisu akan abubuwan da ya kamata ko kuma ya dace a ce mai azumi ya aikata su domin samun falalar watan azumin Ramadan. A yau shirin namu zai ɗora abubuwan da ya dace a ce wanda yake azumi ya kauce ma aikata su. Yanzu sai ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Malama, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashratul anbiya il mursalin habibina wa sayyidina wa maulana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad. Yan uwa mu mata musulmai, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda kamar yadda mai gabatarsuwa ta gabatar satin da ya gabata, mun taɓa ababe muhimmai waɗanda ya kamata a ce mata mun kasance muna aikatawa domin ribantar wannan babban baƙo namu, waton Ramadan. Idan ba ku mance ba, mun taɓo muhimman ababe guda biyar waɗanda aka son mata mu kasance muna aikata su domin mu samu falalar watan azumi, waɗanda na ce sun haɗa da na ɗaya karatun Kur'ani, na biyu a ambaton Allah da istighfari kenan, na uku salatin annabi, akwai kuma sadaka. To yau kamar yadda kuka ji daga bakinta, za mu yi magana akan wasu muhimman ababe da ya kamata su ma a ce mai azumi ya kame daga barin aikata su.
To masha Allahu, Malama Bilkisu, wace hanya ce mutum wanda yake ɗauke da azumi zai bi domin ganin ya kare kansa daga aikata abubuwan da ba su dace mai azumi ya aikata ba?
Masha Allah, barakallah. Akwai hanyoyi da dama waɗanda ya kamata a ce mai azumi ya bi domin ya kare kai ne daga aikata waɗancan abubuwan da muka lissafo, waɗanda ya zama ba su da amfani ko kuma kwata-kwata ba a ma son a kusance su a lokacin azumi. Yanzu misali, idan kika kasance mai yawan ambaton Ubangiji, lokacin da kina kicin ko kina ɗaki kina ayyuka, bakinki ya kasance ya saba da salatin annabi da istighfari da hailala da sauran abubuwan da ake son ka yi domin samun lada mai yawa. So ke ga ka zama kana kare kanka daga wa'yancan abubuwan da ba a son ka aikata. Kuma akwai wani babban al'amari da mai azumi ake son ya kasance ya ɗora shi akan bagiran ayyukan shi domin ya samu cike wa'annan abubuwan da ake son ya kammala na azumin shi, shine haƙuri. Idan kika kasance mai haƙuri, ke ga abubuwa da dama za su zo su wuce ba tare da ke yi ma azumin ki naƙasu ba. Kamar yadda na faɗi ɗazu, mata ana gunduma ma 'ya'ya ashar a yayin ana ɗauke da azumi. To idan kika kasance mai azumi ya haƙuri, kin ga wa'yanga abubuwan duk ba za su faru ba. Idan kika kasance mai haƙuri, ke gani ke ƙi gani, ke yi haƙuri ke taushe, ke jiya ke ƙi ji, ke haƙuri ke taushe, to kin ga duk wasu abubuwa. Masalan shi ma kalle-kallen na rashin haƙuri ne. Don idan kika yi haƙuri, ko da kallon ya zama dole aka yi buɗe baki, kina da enough time sai ki kalli abin da kike son kallo wanda bai saba ma addini ba. Amma dai yayin wannan azumi ana son ki kame kanki, ki kasance bauta ɗai ta Ubangiji ita ki fuskanta, ita kike yi. Kai ba ma buɗe baki ba, duk wani abu da ya kasance bai da kyau. Don Allah mata da sauran 'yan uwa musulmi, mu yi haƙuri mu kame a lokacin azumi da kuma lokacin da ba ma na azumi ba.
Ba wai mu ce da azumin ya wuce shi kenan kuma an koma ma back to normal business ba, a'a, a ji tsoron Allah. Abubuwan da aka kasance ana yi nan na kamewa, haka Allah Ubangiji ya umurta a yi, kuma idan muka yi su, insha Allahu za mu dace.
To Malama Balkisu, akwai iyaye waɗanda suke ɗaura ma 'ya'yansu mata tallace-tallace iri daban-daban cikin wannan wata na azumin Ramadan da muke ciki. To wane kira za ki yi zuwa gare su, domin ita kanta tallar tana jawo wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba? To wane irin kira za ki yi zuwa ga uwaye, musamman uwaye mata?
To zan amfani da wannan dama domin in kira ga 'yan uwana mata uwaye. Yana cikin maganar da na faɗi ɗazu, mu kasance masu haƙuri da iya abin da Allah ya hore muna. Duk iya hanzarinki ba za ki kai ga abin da Allah bai hore miki ba. Bakin arzikin nan da Allah ya ɗebo muna shine za mu ci. Mata a ji tsoron Allah, saboda talla ba ta da unhwani, more especially musamman ga 'ya'yayenmu mata, ko ga iya maza balle mata. Saboda wasu lokuta za ki isko yarinya ma idan ta je tallar aka haɗu da ƙaddara, wani abu ya ɓace na talla ko kuɗi ta yi ciniki, misali kuɗi sun haɗi. Ko kuma wani ya cuce ta, an ɗauki abu naira 50 an bata naira 20. Sai ka ga yarinya tana tsoron ma ta koma gida saboda ta san hukuncin da za ta fuskanta.
Saboda waɗannan kuɗi.
To daga nan ne idan ba a samu sa'a ba, idan aka yi rashin arziki, to komi na iya faruwa ga 'ya'yanmu. Sannan akwai mata waɗanda saboda tsananin kwaɗayi da son abin duniya, har dai cikin wannan lokacin na watan azumi da ya zama kamar mutane ba su cika saurin kwana ba. Za ka iya isko ka unguwa ana hira, gungu-gungu na matasa ana hira har a kai ƙarfe 11 har 12 ma. To sai ka isko yarinya mace Tana waje tana tallar gujiya ko tana tallar gumba.
tana waje.
Ga irin wannan lokacin na azumi da yake ana mai, ana buƙatar gumba. Sai ka ga ɗiya mace tana tallar gumba 12n dare, ƙarhe 1n dare da ya kamata a ce ɗiyarki tana ga hannunki. Ke san cin ta, ke san shan ta, ke san lahiyar ta, ke ga kwancin ta. Amma a ce har 12n dare ke kina can kina kwana kina hansari, yarinya kina can kwararo kwararo tana tallar gumba ko tana tallar wani abu na daban. So mata, don Allah mu yi haƙuri, mu ji tsoron Allah, mu riƙe amanonin ga da Allah ya ba mu, mu kula da 'ya'yayenmu. Duk abin da kike nema kika azama yarinya talla ta je aka yi magariba, ƙunƙuwa duhun magariba da ya shigo, to kame abin ki aje cikin gida. Saboda shi dare bai da unhwani. Dare abin tsoro ne, kuma dare mahutar bawa ne. Ya kamata a ce bai ƙarfe 8, 7, 8, 9 duk 'ya'yanmu suna ga hannunmu. Masha Allah, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mata su ji wannan kiran.
To Hajiya, da ƙarshe wace irin nasiha ce za ki yi zuwa ga su kansu yaran da ake ɗaura ma tallace-tallace suna kai har wani lokaci da daddare a waje, ba su koma gida ba domin yin ita wannan tallar?
Eh to, da yake dai ke ambato yara, to ya kamata a ce wani abu. Amma ai har kwanan gobe ta yaro kyau ta kai ba ta ƙarko. Saboda shi yaro bai san abin da zai cutar da shi ba. Sannan abin da babba ya hango, Hausawa sun ce yaro ko ya hau tsauni ba zai hango shi ba. Wannan wata magana ce mai nuna cewa ƙwaƙwalwar babba da ta yaro akwai bambanci. Shi yaro, yadda na ce, bai taɓa sanin abin da zai cutar da shi ba. Saboda in ke azama ɗiyarki talla ko ɗanki talla, dare ya raba tsaka, ƙarhe 10, ƙarhe 8, kai ko ma da rana ne. Ai wasu 'ya'yayen mahi yawan da su ake lalata su da rana tsaka aka lalata su, ba wai da daddare ba. To da a ce yaro ko yana da tunani da nazarin da zai iya kare kanshi daga wannan abun, da wannan abun bai kasance a kansu ba. So yara har wa yau, kamar yadda mai gabatarsuwa ta umarne ni da ta bani umarni da in baku shawara, ina baku shawara da ku ji tsoron Allah. Kuna zuwa Islamiyya, malamanku suna faɗa muku ku ji tsoron Allah. Kamar ku bauta ma Allah, Kamar kuna ganinsa. Wa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk wani yaro da ke zuwa Islamiyya ya san da wannan maganat. Idan kai baka ganin Ubangiji, to shi wa Ubangiji yana ganin ka. Kuma duk abin da ka yi akwai mala'iku tare da kai. Raƙibu na nan, atibu na nan. Mai rubuta zunubai da mai rubuta lada. To babu yaron da zai so a ce ko littafin shi ya cika da zunubi. Sai dai a ce ya cika da lada. To yara, ina kira gare ku da ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah duk inda kuka kasance. Kar ku je ku ɗauko ma kanku zunubin da zai wuce ku, kila har ya shafi iyayenku, ko kuma zai zo ga uwayenku har ya shafi ku. Da fatan yara za a kiyaye.
To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu mai suna Ramadan Karim. A madadin ni Rukaya Bala Darajar da na jagoranci kawo muku wannan shirin tare da baƙuwarmu Malama Balkisu. Ku kasance da mu wani lokaci domin ganin wani sabon shiri. Da haka nake cewa da ku bissalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.